Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 55, inda za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa da suka shafi tsaro da tattalin arzikin Nijar. Haka zalika za mu tattauna game da tsaron Najeriya, kai farmaki cikin jami'o'i gami da har-haren ta'addanci da suka yawaita a cikin ƙasar mu Najeriya, inda za mu gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo wanda Profesa Mansur Sokoto ya aika da sako zuwa ga hukuma kan wannan matsala. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau ne ƙasar Faransa ta shelanta cewa kaso na farko daga cikin dakarunta da ke cikin ƙasar Nijar sun fara janyewa daga cikin ƙasar, inda aka saka wasu hotuna na dakarun Faransa yayin da suke ƙoƙarin ficewa daga cikin Nijar. Wannan ita ce ranar da 'yan ƙasar Nijar suka jima suna jira, duk da kasancewar dama jakada na ƙasar Faransa tuni ya fice. Sai dai su dakarun sun riga sun ci alwashin cewa kamar da ishi Emmanuel Macron ya sanar, ba za su fita ba sai ƙarshen wannan shekarar. Sai dai gabanin shekarar ta zo ƙarshe sai gashi sun fara kwashe wasu daga cikin dakarun, inda ake ganin sun ba ne ta ko dai ta Benin ko kuma ta ƙasar Chadi domin su wuce zuwa ƙasar su ta Faransa. Sai dai abin tambaya nan shine, ta wace hanya waɗannan dakaru za su iya fitowa daga cikin Nijar bayan Nijar ta haramta musu zirga-zirgar jiragen sama? Kamar da jaridar Faransa 24 ta wallafa cewa za su nemi haɗin gwiwar gwamnatin sojin Nijar domin ganin dakarunsu sun fice daga cikin ƙasar cikin lami lafiya. A taƙaice dai Faransa ta yarda ta nemi taimako da gwamnatin sojin Nijar domin dakarunta su fita, gwamnatin da Faransa bata taɓa ikirarin cewa gwamnati ce halastacciya ba, amma a nan tana neman agajinsu, tana neman haɗin gwiwa da su don ganin an fitar musu da dakarunsu daga cikin ƙasar ba tare da wata fitina ta faru ba. Wataƙila suna jin tsoron abin da sojojinsu za su iya fuskanta na cin mutunci da ihun mutane, ko ma in ta kama da jifa, wanda kuma zai wahala su Faransa ɗin dakarun su iya buɗewa fararen hula wuta. Wannan zai iya zama daga cikin laifukan yaƙi, take haƙƙin ɗan adam, wanda hakan yana iya ba Faransa matsala a idon duniya. Da hakan ce ta sa su da kansu suke neman za su kwashe waɗannan dakaru ta hanyar da tafi dacewa, wato yin lumana tare da haɗin gwiwa tsakaninsu da gwamnatin sojin Nijar. A Firaministan ƙasar Nijar Muhammad Lamine Zeine ya tattauna game da ainihin batun Algeria. Bukatun Algeria na a ba su dama su shiga tsakanin gwamnatin sojin Nijar da ainihin fararen hula, inda Algeria watanni 6 da suka gabata ta nemi wato gwamnatin sojin ta miƙa mulki ga fararen hula nan da watanni 6. Kuma a cikin satin nan wani raɗe-raɗe ya fito cewa ainihin wato ko ƙasar Nijar ɗin ta amince da neman, wato nan da watanni 6 za ta fice. Sai dai kamar da na gani a wasu rahotanni, gwamnatin sojin Nijar ta ƙaryata waccan buƙata. Da cikin jawaban Muhammad Lamine Zeine ya tsokaci game da wannan batu, inda ya faɗi sharuɗa guda 4 suka gindaya yawa ƙasar Algeria na su amince da buƙatarsu, duk da yake bai yi magana akan abin da ya shafi cewa watanni 6 da Algeria ta nema sun amince ko sun ki amincewa ba. Waɗannan sharuɗa su ne: ƙasar Algeria ta ci alwashi tun farkon fara wannan rigima cewa bata amince da amfani da ƙarfin soji ba, bata amince wata ƙasa ta yaƙi Nijar ba. Da haka suna neman Algeria ta tabbatar musu da wannan ainihin wato ko ƙuduri da ta yi. Abu na biyu, sun gindayawa Algeria sharaɗin ta ba su dama su kwaci 'yancin su kamar da ta kwaci 'yancin kanta. Kamar nan martani ne suke wa Algeria da cewar neman wato kwatar 'yancin kai suka zo, ba wai sun zo da batu na son zuciya ba ne. Tunda har sun kwaci 'yanci kuma sun ji daɗin hakan, su ma abin su su kwaci 'yancin kansu. Abu na uku, abin da ya shafi matsalar sufuri. Tun bayan da ECOWAS ta ƙaƙaba Nijar takunkumi, ƙasashe irin su Najeriya, Benin da sauransu sun rufe wa Nijar boda. A cewarsa sukan je da kuɗin su domin siyayya, ba za a bar su siya ba. Wuraren da suke da hanyar da za su iya kewayewa su je su siyo, nan kuma sai a tura musu 'yan ta'adda su kai farmaki akan wannan tawaga ta siyan abinci, duk da yake tana tafa da rakiyar wasu daga cikin jami'an tsaro. To a gwamnatin sojin Nijar tana neman lamunin Algeria akan wannan matsalar, wace gudunmawa za ta bata domin hana ƙasashen da suke kawo Nijar wannan farmaki? Kamar wannan ma wani sharaɗi ne mai wahalar cikawa, domin kuwa Algeria ba za ta taɓa iya hana ƙasashen ECOWAS biyan buƙatun ƙasar Faransa ba. Sharaɗi na huɗu shine fitar jakadan Faransa da dakarun Faransa daga cikin ƙasar. Waɗannan su ne sharaɗa guda huɗu wanda Lamine Zeine ya ambata da suka gindaya wa ƙasar Algeria na su amshi tayin su, na su ba su damar su shiga tsakani idan ganin an da mulkin demokuraɗiyya a cikin ƙasar. Ba ta wata lokaci ba, bari in saka muku takaitaccen bidiyon sa inda ya ba da labarin ta taɓarzar da suka yi ta yi da shi kansa jakadan ƙasar Faransa da yadda ya riƙa raina musu hankali. Ƙarshe dai 'yan ƙasa Suka yi tasu, suka yi duk yanda suka yi, sai da ta kai ga Faransa ta tsorata, ta janye dakarunta, ta kuma janye jakadanta daga cikin ƙasar.
Kai har ya kai inda mu kanmu abin muka gaji da shi, muka mai da hankali wurin yaƙi da wannan ta'addanci da ake kawo. Magana ta biyu ita ce da maƙwabtanmu mutanen Algeria sun kawo initiative, wato suka ce suna son a ba su hanyar da za su kawo taimako nasu na neman sulhu. Sai muka ce musu to akwai sharaɗi guda uku. Na farko, ku ne ƙasar ku ta fari da kuka tashi kuka ce ku yarda ba a kawo ma Nijar hari. Muna son ya zamanto ku tabbatar ma da duniya lalle ku yarda da wannan ba a cikin takardar da za a yarda. Na biyu, kowa ya san irin gwagwarmaya da kuka yi na neman incin kan ƙasar ku. Muna so kamar yanzu mu da duk kowane ne da iyayenmu da yayinmu da iyanmu da ƙanninmu aka tashi da magabatanmu, sarakanmu da malumanmu, muka ce incin ƙasarmu muke so. Muna so ku kawo goyon baya a kusa. Kuma na uku, sharaɗi na uku shine muke so ya zamanto abin da ya shafi fatauci tsakanin ƙasashenmu biyu, saboda 'yan kasuwanmu suna son su samu hanya inda za a, tunda Benin sun rihe mana hanya, ko da yake can ƙasar Togo mun samu inda za mu kewaya mu shigo ta Burkina a shigo. Wannan zai bani damar ba da amsa a malamin coci cewa eh lalle akwai matakai da aka ɗauka na kawo abinci. A bisa wannan tambaya shine lalle ce maka akwai hanyar da ake so, hanyar da ta shayi Togo za a biyo ta Burkina Faso. Sojin nan su ne za su tsare motocin wa'annan har Allah ya sa abincin nan ya shigo. Dan Allah ku diba ku gani, wai an rihe mana hanya dan ka abu ya shigo da kuɗinmu mun je mun saya, muna so mu shigo, kuma sai a tura 'yan ta'addan nan hallo su tare motoci. Ku diba ku gani wannan abu, wannan rashin adalci. Magana ta uku shine jakada na Faransa. Ai kun gani abin da ya wakana. Shi jakadan wannan da Allah ya kawo ministan mu na harkokin waje, sai na ce to ka yi kiransa ka ce ya zo za mu tattauna da shi, tunda muna son su mutanen wannan su san halin da muke ciki. Wai sai ya ƙi ba shi amsa, sai ya ma maga takardar ministan nashi ya aika mishi message bisa telefon. Na ce to ka sake aika mishi takarda a rubuce ya san lalle kai ne minista. Ya aika mishi, sai ya sake aiko hallo, bai so ya mishi magana saboda inda ya ɗauka mu haramtattu ne, ba sa magana da mu. Sai na ce to ka ƙara aika mishi takarda wannan sa'in ka ce mishi Prime Minister yana so ya zo mu tattauna tun da su can masu gidan shi sun sa a yi kirana. Sai cewa ba zai zo ba saboda yana tsoro a kashe shi. To ni da kaina na je na same su, na ce wannan mutumin a baya shi kwana 2 ya bar ƙasar mu. Wannan rashin kunya ta yi yawa. Shugaban ƙasa da su duka suka ba da goyon baya, suka ce ya fita ya tafiyarsa. Kowa ya gani inda shugabansu ya fito ya ba bakere ya ce ba zai tafi ba, kamar dai gidan uwayensu. To wajen sati 2 muna tattaunawa da su. Ko da yake ma shugaban yana cewa ba sa magana da mu, suna magana da mu ƙwarai da gaske. Ai sun san bisa ba yau ba, tun 2008 lokacin da aka yi zancen uranium da Allah ji kansa Tandja. To kuma ya zamanto sojinansu da suke cikin nan ba su namu, su ma aka yi zancen su bara mana ƙasarmu. To abin da ya tunzura su, sai suka ga haɗin kan ƙasa, 'yan ƙasa gaba ɗaya.
Da taro na al'umma a wurin wannan. Wannan ya ba su tsoro. To zai ba ku bayani a bisa yadda ake ciki. An ba da lokacin da za su tafi, suna son su ɗauki dogon lokaci a cikin kansu kan lokacin nan a yi juyin mulki ko tashin hankali ya shiga tsakaninmu, ko kuma su 'yan ta'adda su kawo hari, ko daga ciki 'yan horar hula su ce ba su yarda ba, ba a biya ba albashi, hankali dai ya tashi. To abin da muka gaya musu yau, ko an share mu nan gaba ɗaya, tunda kowa Allah ya sa mishi lokacin da zai yi rayuwa. In ikon ne Allah ya ba da shi, ya sa mishi wa'adi, kuma Allah kaɗai ya san menene zai faru a gobe. Ko da sun huɗu.
Sai masu kallo, Allah muku rahama. Na san cewa shimfiɗar da na yi ta taimaka muku wajen fahimtar kalaman Muhammad Lamine Zeine. Sai dai a cikin jawabansa mun fahimci cewa ƙasar Faransa ta fice daga Nijar ba tare ta shirya ba, bisa matsin lamba da suka samu daga 'yan ƙasa. Wanda wannan yana nuna maka muhimmancin haɗin kai da muhimmancin wannan zanga-zanga ɗin, wacce mu a Najeriya duk abin da ake mana na zalunci, ta'addanci, matsalar tsaro, idan wasu suka ce za su yi zanga-zanga ta malumana ba ta tada hankali ba, irin dai zanga-zangar da 'yan Nijar suka yi, sai wasu malamai su zo suna cewa haramun ne yi wa shugabanni tawaye, zanga-zanga ba ta halatta ba. Sun manta cewa ita kanta demokuraɗiyya ɗin ta ci karo da manufofi na addinin musulunci. Dalilan da suka sa suka halatta mana mu je mu dangwala, mu bi layin zaɓe, mu dangwala hannunmu akan ƙuri'ar demokuraɗiyya shine larura ce. To ai larura ce kuma za ta ba mu damar mu fito mai zanga-zanga, saboda wannan ita ce hanyar da tsarin demokuraɗiyya ya tanada na talaka ya kwaci yancin kansa. To amma kash, yanzu dai gashi yan uwanmu yan Nijar sun jarraba kuma sun ga alfanun haka. A ƙarshe dai jakadin ƙasar Faransa ya fice ba tare da ya shirya ba. Dakarun ƙasar Faransa sun fara fita tun gabanin lokacin da Faransa ta sanya yayi, sun fara ficewa saboda jin tsoron abin da 'yan ƙasa suke na yi musu zanga-zanga. Mun dai fahimci cewa daga cikin maganganunsa Faransa bata so ta janye su yanzu ba, ta so ta jan lokaci har wata fitina ta biyo baya, ko dai har-haren ta'addanci ko juyin mulki ko wani abu makamancin haka. To amma dai ƙarshe sun yi nasarar fitar ainihin dakarun Faransa, gashi sun fara janyewa. Babu abin da ya kamace 'yan Nijar da mu 'yan Najeriya da muke makwabtaka da su irin mu yawaita yi musu addu'a, Allah ba su nasara cikin ƙudurinsu, ya kaɗe musu fitintunu. A muhimmin abu na gaba game da rikicin juyin mulkin Nijar, wani rubutu da na ga shafin Nijar Hausa 24 sun wallafa cewa ministan man fetur na ƙasar Nijar ya karyata abin da tsohon gwamnati ta ambata na cewa gwamnati tana iya haƙo gangan man fetur 20 ne, a cewarsa tana haƙo gangan man fetur har 35 ne. Cikin abin da ya shafi tsaro kuma sun wallafa wani rubutu da ya ƙayatar da ni cewa ministan tsaro na ƙasar Nijar ya ambaci cewa ainihin wato adadin dakarun da tsohon gwamnati ta faɗa cewa suna cikin Nijar wato 1,400 ko 1,500 kamar da ake faɗi, ba haka yake ba, adadin su ya haura 3,500. Abin tambaya a nan shine, me yasa ake rage adadin? Menene buƙatar za a rage adadin su waɗannan dakaru da kuma adadin abin da ake haƙowa na gangan man fetur? Ba shakka akwai wata a ƙasa. Wannan shine takaitaccen abin da za mu kawo muku game da rikicin juyin mulkin Nijar, sai kuma batun da ya shafi matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya. Babban malamin addinin Musulunci Profesa Mansur Sokoto ya aika sako zuwa ga gwamnatin tarayya da sauran mahukunta game da abin da yake faruwa a Najeriya na kai hare-hare cikin jami'o'i game da matsalar tsaro da ta mamaye ƙasar nan sama da baya. Malam ya kokwanta akan yadda 'yan majalisu suka tashi suka nuna alhininsu da kashe Mohbad, mawaki Kirista kafiri, amma kuma duk abin da ake mana na satar 'yan mata wanda hakan ya zo a lokaci guda bai dame su ba, ba su nuna alhini ba, ba tsaya an ɗan yi shiru na ɗan jim kaɗan an ba da wasu 'yan mintuna na nuna alhini ga abin da yake faruwa a arewacin Najeriya na kashe mutane da garkuwa ga mutane ba. Ta aka yi jinin mutum ɗaya ya fi jinanin mutane da dama? Shin idan a kudu wasu daga cikin manyansu suna iya tashi su kai kuduri majalisa kuma ga majalisa ta amince, me yasa mu manyan mu suna ina, me yasa ba sa kaiwa? Wannan shine takaitaccen abin da Professor Mansur Sokoto ya yi magana akai tare da aika sako zuwa ga shugabanni tare da yi musu nasiha akan su ji tsoron Allah, su duba nauyin amana da Allah ya dora musu, kuma kada su manta Allah zai tambaye su.
Musibbu da fitintinu da suke ta yawo dare da rana, Allah ya kawo mana da su. Yan satin nan ɗaya biyu fitinan kidnapping ta sake tsananta a arewa maso yamma ta Najeriya, kuma shiga makarantu ya fara yawaita shi ma. Har ma an yi raɗe-raɗin an shigo jami'ar Ɗan Fodiyo shekaran jiya, ta ce wanda suka shigon ba bandits ba ne, mayunwata ne, abinci suka zo nema. To amma daga nan ake farawa. To an shiga Katsina jiya kenan, ok, ran Litinin, ga ta Gusau a wancan sati, an ɗibi ɗalibai daban-daban.
So wannan fitinar tana buƙatar mu ƙara koma ga Allah, roƙe mana mafita. Za mu yi amfani da wannan dama mai kira ga duk waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi, tun daga jami'an tsaro har zuwa executives masu mulki, masu iko, tun daga local government zuwa jiha zuwa tarayya, da ministocin da abin ya shafa, da 'yan majalisar da ke da ikon da za su yi tsaye a yi wani abu. Muna kira gare su gaba ɗaya su sani cewa lalle fa Allah zai tsaye da su, zai musu tambaya ranar alkiyama. Dukkan mu Allah zai tsaye da mu, amma kowa Allah zai tsaye da shi ne tambaye shi abin da yake da iko da shi. So waɗanda aka damƙa ma sha'anin tsaro su sani Allah zai tambaye su abin da ke faruwa. Kuma duk wanda bai ba da amsa gamsassa a wurin Ubangiji ba, to babu shakka yana cikin hatsari. Sannan a sani cewa rayuwa da mutunci da dukiyar ɗan adam tsararru ne bisa dokar Ubangiji har sai da dalilin da shari'a ta yadda a taɓa su. To duk wanda aka taɓa ɗaya daga cikin waɗannan nashi, ko mutuncinsa ko dukiyarsa ko rayuwarsa, ba bisa haƙƙi ba, to fa an ƙara jama ƙasa bala'i da fitina, saboda fushin Allah yana sauka akan wannan. Da haka wajibi ne ga waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ɗora wannan alhaki akan su, su tsaye, su yi tsaye tsayin daka su sauke alhakin da ke kansu. Abin da zai maka haushi ya baka mamaki da takaici shine duk abin da ke faruwa a majalisa baka ji wani motsi ba, sai gashi an yunkuri akan wani mawaƙi guda kafiri da aka kashe a kudu, na ji a Lagos, Mohbad. Sai gashi duk majalisa ta yi tsit na minti guda don alhini, a daidai ranar da an kwashe ɗalibanmu a Federal University da ke Gusau, amma ko magana ba a kawo ba. Ba za ka ga laifin waɗanda suka kawo motion a nuna damuwa kan an kashe ɗan uwansu ba. Mu ina namu ƴan uwa? Babu su a majalisar. Abin ya kai ma fada shugaban ƙasa da kanta sai da ta issue statement cewa lallai ba za ta ƙyale wannan kisan ba, amma ba ta ce uffan game da ɗauke ɗalibanmu da aka yi Gusau ba. Ga wani nan a Katsina, ga shi a garuruwa daban-daban. Yanzu a nan jihar Sokoto gabascin nan duk cikin hatsari ake. Ka daina magabar gabas mai nisa fa, yanzu nan bakin gari fa mutanen More yau sun zo sun same ni, don Allah ya za ya taimaka musu su sai da gidansu da an more su yo cikin gari. More fa sashen Sokoto ce, cikin birni ne. To kaga wannan fitina in ba a yi tsaye aka taka mata birki ba, hukumar da ke ganin tana da ƙarfin da take iya zuwa wata ƙasa ta yaƙi, to amma a ce cikin ƙasa wani tsiraru suna abin da suka ga dama. Na ma ga wani clip na wani ɗan ta'addawa ne cikinsu shekaran jiya yake cewa shi yanzu ma in ya kama mutum 10 zai kashe bakwai ne sannan ya sai da uku. Don Allah ba iya kai gare shi, to don me da ba ya ɗaukan mataki? Wani abu su ne matalaka ciyo, ba abin da za mu yi ille mu faɗi da bakinmu, mu kai ma Allah koke, mu kai ma Allah ƙara, ko mu nuna damuwa, amma ba abin da za mu iya yi wanda ya wuce wannan, illai a koɗan da Allah ya ɗora mu kuma wallahi Allah zai tambaye su. Sannan in duk mulki da abin duniya duk ba su dawwama, duk abin da kake bisa gare shi an yi dubu, an yi miliyan, kuma sun wuce, kuma nakan ma zai kubce maka. Sannan idan mala'ika mutuwa ya zo don kakka, wallahi ba wanda zai amsar ka. Saboda haka mutum ya tsaya abin da zai iya fidda kan shi gaban Allah. Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga waɗannan fitintunu. Yadda Allah ya nuna mana ƙarshen tashin bom a Najeriya, Allah ya gwada mana ƙarshen kidnapping da banditry gaba ɗaya. Mun ce za mu shiga darasi na 25 ko?
Tun yawa masu kallo, batun tambaya da malam yake ambata. Da yawa mutane da aka ce Allah zai tambaya suna ɗauka tambaya ce kawai a ba da amsa. Ko a duniya idan aka ce jami'an tsaro za su tambayi mutum, ba abu ne mai daɗi. Tambaya ce da take kunshe da tuhuma da kuma hukunci. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, su kiyaye haɗuwarsu da shi ko a duniya ko a lahira. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.